Ma'abota sama da ƙasa za su yabe shi, shine Muhammadu ko sallallahu Muhammad. Akwai Mahmud shi da akwai Ahmadu. Sunansa alaihi Muhammad shine na ɗaya, na biyu shine Ahmad. Shi Muhammad mubalaga ce ta wanda ake yabo, shine almubalaga fil mahmudiyya. Duk wanda za a yabe shi a cikin halittar Allah to bai kai samun yawan yabo irin nasa ba. Saboda ka fi'ilinsa mazidi ne, daga sulasi aka ƙara masa ɗaya zama hammada yuhammidu tahmidan, Muhammad Muhammad. Shi kuma Ahmad wato ya zo da mubalaga Ahmadu, shi kuma mubalagatun fil hamidiyya, wajen godewa Allah kuma shine sama da kowa a wajen godewa Ubangiji subhanahu wataala. A godewa wani kuma shine mafifici a duk abin da Allah halitta akan wanda ake godewa. Saboda Muhammad mubalagatun fil mahmudiyya, Ahmadu mubalagatun fil hamidiyya. Assalam.
Sai abinda annaba sai tanada na abin hawa. Annabi sai yana da dabbobi. A cikin dawaki an ce ana jin annaba sai yana da dawaki guda 10. Yana da dawaki guda 10. A cikinsu akwai asakabu, ana ce da shi sakabu. Shi ne annabi alaihi mai haura na Uhudu. Shi kuma wato dokin mai fari biyar ne, gurrun muhajjala, doki ne mai fari biyar, kamar yadda mu al'umma za mu tashi gobe alkiyama. Goshinsa fari ne, bakin doki na goshinsa fari, ƙawahuwansa guda huɗu kuma duk an musu kamar ƙunshi da torami su ma na fari. To kamar yadda za mu tashi alkiyama, goshinmu, fuskarmu da hannunmu na dama da na hagu da ƙafarmu ta dama da ta hagu a filin alkiyama gaba ɗaya suna haske kamar fiye da lantarki. To shi dokin nasa sakabu shine wanda ya haura na Uhudu alayhi salatu wasallam, mai wannan fari biyar din. Shi kuma doki ne mai tsananin gudu, gudu yake kamar ɗan filinge. Sannan akwai murtajizu, shine murtajizu. Shi kuma murtajizu doki ne mai daɗin haniniya, shi sa aka sa masa murtajizu, daga rajazi ne waƙa murtajizu. Duk abin da annabi sai mallaka sai da ya sa masa suna. To yana da daɗin haniniya. Shi kuma shine wanda ya saye shi a hannun wani balarabe. Aka yi yarjejeniya balaraban zai dawo da yamma ya karɓi kuɗi. Da aka zo za a karɓi kuɗi, sai balarabe kuma ya ce shi bai san an yi ciniki ba, sai ya musun cinikin kuma. Amma annabi sai daga shi sai shi suka yi su biyu. Da ya musun ciniki ba kowa, sai ce da annabi sai amma in kana da shaida, wato ya kalubalanci annabi sai in kana da shaida, ya shaida an yi cinikin to na sayar. To akwai Huzaimata ibn Sabitul Ansari, shi kuma yana gurin a zaune a lokacin da aka zo magana ciniki, amma lokacin da aka yi baya nan, sai miƙe ce ni ne shaidar sa an yi. Sai balaraban ya ce ta bani kuɗi tunda kana da shaida. Sai da balarabe ya karɓi kuɗi ya tafi, sai annabi sai kai sa Huzaima ya aka kai haka? Sai sai Rasulullahi, kai da Allah yake wahayi na yadda, ya za a kai wa balaraban ƙauye ka faɗa masa saɓanin gaskiya? Sai annabi sai ce kai ma na yi maka alfarma, kai kaɗai shaida ka ta mutum biyu ce. Duk abin da ake neman shaidar mutum biyu ka ba da shaida gurin Allah ko abu na alƙali ta zauna, kai kaɗai ba a buƙatar na biyu. Shine Huzaimatu ibn Sabit al-Ansari. To a wannan dokin ne murtajizu da aka yi cinikin, aka yi musun cinikin, shi kuma ba da shaida, cinikin ya tabbata, sannan kuma shi Huzaima ya samu wannan shaidar. Akwai kuma Allazas, shi kuma yana da daɗin hawa, shi kuma daɗi ne da shi in aka hau sai mutum ya ji soyi. Shi kuma shi ne wanda muƙauƙisu sarkin Misra ya aiko masa da shi alaihissalam. Sai kuma Allahif, shi kuma Rabi'atu ibn Abil Bara shi ya ba annabi alaihi salatu wasalam kyautarsa. Akwai Azzarbu, Shi kuma Farwatul Juzami shine ba annabi alaihi kyautarsa. Akwai Alwardu, shi kuma Tamimud Dari, shi ba annabi alaihi kyautarsa. Akwai Almirwa, shi kuma saboda tsananin gudunsa ake kiransa Fanka. Akwai kuma Subha, akwai Bahar, duk dawakin annabi ne alaihi salam. Shi kuma annabi alaihi da Mirwa da Subha da Bahar, annabi alaihi ya saye su ne daga wato 'yan kasuwa na ƙasar Yaman. Kuma shi Bahar ɗin annabi alaihi ya hau an yi sukuwa da shi, ya tsere da mutane har sau uku. Da aka yi nasara annabi zai sa mai ya shafi bayansa, sai ce ma anta illa baharun, kai ba kowa ne, kai kogi ne. To daga nan aka bashi suna Bahar. To wannan su ne abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake da su na dawaki. Sannan yana da wani dokin da ake kiransa Mando, yana dokin da ake kiransa Nujaibu, akwai dokin da ake kiransa Ya Asubu, akwai dokin da ake kiransa Sirhan. Shi kuma aka ce Sirhan wato wanda inda ya sa ƙafafuwansa na gaba to na baya kai suke komawa. Mutum karanta waƙar Imrul Qais zai ga inda yake magana Sirhan wata garibu tatfuli, inda ake yaban doki da wannan.